Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu a cikin wani sabon shirin na Ga Lada Ga La'ada. A yau za a gamu da ba bakin fuska ba, za a ce ai Salisu Umar Salinga, wayannan 'yan mata ai da su kai shiri kwanaki kuma sun rikito. Eh, babu shakka sun rikito. Ɗimbi masu kallon mu a ƙasashen duniya, musamman ma wanda suke ɗaukar nauyin wannan shiri, sun ga ƙoƙarin wayannan 'yan mata guda biyu a lokacin da muka zanta da su. Me ya sunanki?
Sunana Salamatu Abdurrahman.
Abdurrahman wa? Bamalli.
Bamalli.
Yawwa. Ke kuma sunanki wa ne?
Sunana Fatima Abdurrahman Bamalli.
Ko 'yan uwa ne?
Eh.
To alhamdulillah. Dama wani ya tambaye ni ya ce duka su Bamalli Bamalli 'yan uwa ne, gashi sun ansa muku. Akwai mai kallon mu Alhaji Hassan mai yaƙi gaskiya dokin ƙarfe, Salinga TV Amurka. Wannan shine sunan shi kuma da inkiyansa, wato Alhaji Hassan gaskiya dokin ƙarfe, Salinga TV Amurka. Bayan ya kalli wancan shiri da muka yi da na tambaye ku wajibai akan sallah. Kun tuna? Yawwa. Sai ya ce to duk a cikin wanda muka zanta babu wanda suka yi ƙoƙarin ba da amsa irin ku biyu ɗin nan, kuma ya burge kun burge shi a ƙanƙanin ƙananan shekarunku. Ga ku 'yan mata, amma kuma ya yi mamaki ga magidanta iyayenku an tambaye su kowa na ta dabur-dabur, amma ku kawai kuka ainihin sai dai ko ɗan kaɗan da kuka ɗan rikito. To ganin haka sai ya ce a ba ku naira na gugan naira naira ɗaiɗaiɗai har 2,000 da kuma naira 500 kowannenku, domin gaskiya kun yi ƙoƙari. To wannan ya sa ya turo mana da kuɗin dala, sai muka canza zuwa kuɗin Najeriya. To alhamdulillahi, ga kuɗi a hannuna, ba zan ƙara tambaye ku kar gaban ku ya faɗi. Eh, na ga kuna didim didim dim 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 didim. A'a, kada gaban ku ya faɗi. Kin ga ɗaya, biyu, in fara da hannun dama ko? To bari in fara da hannun dama, hannun hagu masu kallo na kenan. Fatima Bamalli, ga naki. Ya ba faki ta ci kuyi ba kar a manta. Salamatu Bamalli, ga naki. Yaba fa kyauta tukuici. Nawa ne nan?
2,500.
Me zaki ce ga Alhaji Hassan mai yaƙi mai kallon Salinga TV da ke zaune a ƙasar America?
Na miƙa godiya na ga wanda ya bamu wannan kyauta. Ina mishi fatan alkhairi, kuma ina roƙo Allah ya ƙara kawo mana irin su da yawa waɗanda za su rinƙa taimakawa a irin waɗannan shirin, domin suna ƙara ƙarfafa ma mutane gwiwa ne akan su ƙara himma, su ƙara sanin addinin su, yanda za su bauta ma ubangijinsu. Shi kuma gidan wannan TV Allah ya ƙara ɗaukaka shi, da masu gabatar da shirin gaba ɗaya Allah ya ƙara taimaka musu gabaki ɗaya.
Amin. Masha Allah. To, ƙawar Maryam.
To, mun gode da wannan abu da aka bamu, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara buɗi da irin, Allah ya ƙara kawo mana irin su da suke ƙarfafa mana ƙarfin gwiwa akan abin da bamu sani ba. Mun gode sosai.
Jama'a, babu abin da za mu ce muku sai dai mu ce muku mun gode ƙwarai da gaske akan irin gudunmuwar da kuke bamu ta kowane ɓangare, musamman ma a cikin shirye-shiryenmu na neman taimako. Idan muka sa neman taimako daidai gwargwado akan yi, alhamdulillah. Ga wannan shiri ma Ga Lada Ga La'ada shi ma akan yi. Ga ainihin account number ɗin Salinga TV nan ga wanda zai ɗauki nauyin shirin, ko da naira 1 ne ka turo ka ce ni ne wane a sa a cikin shirin Ga Lada Ga La'ada, alhamdulillahi yayi, muna godiya matuƙa gaya. A madadin 'yar uwar Fatima a tsawo da kuma to Maryam kenan Umar da kuma ainihin Ruqayya Mas'ud, sai kuma ainihin shugaban masu ɗaukan hoto na Salinga TV wato Abubakar Hussein Ashuk, Salisu Umar da na shirya na gabatar muke cewa a kasance tare da mu a cikin wani sabon shirin. Assalamu alaikum.